Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 51. Daddy, ba zan iya kwana ba tare da na san halin da take ciki ba. Ka dai bari zuwa gobe sai ka je, lafiyarka ta fi komai, cewar Momi. Miƙewa ya kalli agogon sai ce, don Allah kar ku hana ni zuwa inda take. To, tunda kana ce sai ka shirya, amma da dare ba za ka tafi ko? Daddy, zan iya tuƙi insha Allahu, zan kula da kaina. Shiru ya cikin damuwa sannan ya ce, to ka kula, Allah ya tsare. Amma don ka matsa ne, kamata ya mu je tare. Zan je ni kaɗai, kuma fatan isa lafiya. Addu'a suka yi masa Momi har ta shafa masa kai, sannan ya masa sallama ya fita. Ɗakin sai ya shiga cikin damuwa, ya ɗauki kaya kala ɗaya da abin da yake buƙata ya fice. Mota ya shiga, bayan ya shiga ya addu'a ya fara tafiya. Ba tare da tunanin halin da ya shiga lokacin da ya fara zuwa ƙauyen Damagaram ba, burinsa kawai ya je ya same ta a can. Gudu yake sosai, dama yana da gudu ga kuma halin da yake ciki. Ako cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya kusa isa garin Kano. Kano jalla babbar Hausa. Kano ta daba ci gari ko da mai ka zo an fika. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Jimalo bayan ta ci abinci ta yi sallah sai ta zauna suna ta hira har zuwa magariba. Bata ƙara shiga damuwa ba sai da ta ga duhu ya fara, sannan ta ji wani irin masifaffen ƙaunarsa ya ƙara mamaye mata zuciya. Anya ban yi aikin da na sani ba? Ta yi wa kanta tambayar da har sai da maganar ciki ta fito waje. Aikin da na sani, Jimalo, me kika aikata? Ta ji Tsahara ta jefa mata tambayar. Da sauri ta juyo jin ta ji abin da ta ce, ban ce komai ba. Kin ji ne magana ne? Ji ne kamar kin ce kin aikata aikin da na sani. Anya, da ni fa ban furta komai ba. Ta faɗa cikin rashin gaskiya. Oke, na ɗauka ko magana kike da ni? Murmushi ta cikin rashin gaskiya ta ce, a'a, sai dai in maganar cikin gida kunnen ki ya ɗauko miki. Wataƙila haka ne. Bari na fita na amso miki ƙara'i da kika ce kina so. To don Allah ki sauri. Har ta kammala labule za ta fita sai ta tsaya ta ce, ni fa ma wannan kyan da kika yi na san ba za ki rasa ciki ba. Ciki? Ta zaro ido cikin tsananin mamakin jin abin da ta ce. Au, dan na gane kina da ciki shine kike mamaki, nufin ki baki san da shi ba? Don Allah ki bar wannan maganar, wani ciki nake da shi? Ni fa na gaya miki soja zan tafi. Dariya ta mai sauti ta ce, wai har kin auri soja ba za ki daina maganar soja ba? Saboda ina so, ai ko za ki yi soja, in kuma baki soja ba, ki haifo soja. Ta ƙarashe magana tana dariya. Ni fa bani da ciki, ta furta cikin muryar da take son ta yarda. To ai ciki ɗan duma ne, yaɗo yake, za mu gani zai fito in ya girma. Ta fice tana dariya. Bayan fitar ta, Jummalo ta zauna jabar tare da dafa cikinta. Ciki da na shiga uku, ta ce cikin tsananin damuwa. Ganin uban cikin ta yi abin da zai sanya ya rabu da ita. Ita ba ta yi tunanin kaftin zai tsane ta kan tafiyar ta ba sai da ta taho. Fara tunanin lokacin da bata ga period ba ta sai ta gari ya wuce wata ɗaya kuma ya ƙara kwana 10. Wasu irin hawaye masu zafi suka wanke mata fuska, sai ta rasa murna za ta yi ko baƙin ciki. Kenan yanzu inda gaske ciki ne da ni, yaro na zai rayu a ƙauye? Na zama bazawara kenan mai yaro? Lokaci guda kuma sai ta ƙara rikicewa. Gashi ƙaunar kaftin sai ƙara shiga cikin zuciyarta yake, dan ba ta yi tunanin tana son shin haka ba. Tana cikin wannan damuwar har Tsahara ta dawo. Ganin halin da take ciki sai ta tsaya turus. Lafiya Jummalo, ko laulayi ne? Jin abin da ta ce sai kawai ta ji zazzaɓi na son rufe ta, amma ta san ba na ciki ba ne sai dai damuwa. Me kika gani? Gani da kin rikice kamar baki kika zo cikin farin ciki ba. Ko zaman ƙauyen ne kuma baki iyawa? A'a, ba haka ba ne, kawai gajiya ce. Na yi tunanin ko ba za ki iya zama ba. Kai haba, duk abin da zan zama ai ba zan kyamaci tushe na ba. Haka ne, amma kin san wasu haka suke. Yanzu ɗan gidan mai gari da ya karatu a birni ya auri Hinde, ai tana komawa birni ta canza suna wai Hindu. Kuma in ta zo ƙauyen nan kamar kashi haka take kallon mutane. Kwana ɗaya take a gidansu a daddafa ta tafi. Wai ba za ta iya rayuwa cikin ƙauyen nan ba. Lalle ta bani mamaki Hinde, wanda gidansu yake da turoso suke amfani. Tab, ai yanzu in kika ganta ba za ki gane ta ba. Kuma ba fa wani daɗin Ahmadin take ji ba, don har aure ya ƙara wai ba ta da ilimi da tsafta, amma ta zo ta yi ta mana wani yanga. Allah ya kyauta ya shirye ta, ta faɗa da son ƙosawa da zancen. Zahara kamar ta fahimci hakan ta ce, gashi ki ci, bari na gyara tsakar gidan. To, da amsa tare da buɗe ledar, mamaki sosai ta gani yadda take cin gara'in kamar za ta tauna harshe. Sosai ta yi mamaki tuna ita a da tana dai son awara, amma ban da gara'i. Tana zaune ta gama cinyewa amma bai ishe ta ba har sai da aka ƙaro mata.
Suna zaune aka kira sallar isha'i, ta yi sallah ta buƙaci kwanciya. Zahra ta yi mata shimfiɗa akan gadonta ta kwanta don ta huta. Jamalo sai ta tsinci kanta da kasa yin baccin, sai juyi take a gado kamar kasa. Kaftin tuƙi yake yi ba tare da ya damu da duhun daren da ya yi ba, don har ya yanke shawarar kwana a garin Kano, amma kuma sai ji ba zai iya ba, sai dai zo garin Kano sannan ya samu wanda zai raka shi har garin Damagaram. Tsada suka yi ya biya shi sannan suka shiga motar kaftin aka ɗauki hanya. Aka yi ringa keta daji duk da duhun daren da ya yi, burinsa kawai isa Damagaram. Lado wanda zai raka shi ya waiwayo ya kalle sa da yake tuƙi kamar ya gaji. Ƙauyen Damagaram akwai nisa yallaɓai, dan kawai na ji ka biya ni kuɗi sosai shi yasa na zo, amma kasada ne duba ga yadda hanyar bata da kyau. Kaftin tuƙi yake amma idanunsa na rufewa, jin abin da ya ce sai ya ja numfashi ya ce, insha Allah za mu isa lafiya, fata na a ce mun kusa zuwa. Eh to mun kusa za a ce, dan muna wuce ƙauyen Gwajalawa muka wuce wata riga ta Fulani sai ƙauyen Damagaram. Allah ya kai mu lafiya. Zan ƙara maka kuɗi saboda daren da muka yi. Allah ya saka da alkhairi, na gode. Shiru ya ba tare da ya amsa ba sannan suka ci gaba da tafiya. Sun ƙara ɗaukar lokaci kafin su wuce ƙauyen Gwajalawa sannan wannan riga. Yau alhamdulillah mun kusa isowa, dan muna wuce wannan gadar sai ƙauyen Damagaram. Kaftin ajiyar zuciya ya sauke jin abin da ya ce. Sai da ya faɗi sun kusa isa ga wannan muguje gajiya da ta kama shi sai hamma, yayin da cikin sai fara kiran Ciroma saboda damuwar ko zai ganta ko bata zo ba. Sami ya manta da batun cika cikinsa da ko ta kawai ya da ya iso garin Kano. Yallaɓai mun shigo garin Damagaram, ya kamata ka fara duba gidan. Wani wawan tsaki ya buga saboda ba zai iya ganewa ba. Bana tunanin zan gane, amma da mun je gidan mai gari wacce na zo nema ba ɓoyayya ba ce. Ikon Allah, dama mace ka biyo? Ita ko wace ce a wurinka bawan Allah? Kamar ba zai amsa masa ba sai kuma ya ce matata ce. Matarka? Ya tambaya cikin mamakin yadda yake ɗan gayu, amma ya iya auren 'yar ƙauye. A lokacin da suka isa ƙauye shiru babu mutane, sai wani mai shayi yana haɗa kayansa zai tashi. Gani yana shirin tashi da sauri suka fito daga cikin mota. Kaftin ya ƙarasa wurinsa ya masa sallama. Maimakon ya miƙa masa nashi hannun sai ya amsa sallamar kawai da ka. Yana cikin mamakin abin da ya kashi ƙauyen. Don Allah gidan mai gari nake nema. Mai gari kuma da wannan tsohon daren? Eh wallahi wata damuwa nake ɗauke da shi. Amma ɗan samari kai masa uzurin Allah ya kai mu safiya mana. Don a yanzu na san mai gari ya daɗe da shiga gida. Jin abin da ya ce sai ya ƙara bayyana damuwa a fuskarsa. Inda a ce hakan zai samu zan iya, amma wata muke nema, kuma ina tunanin nan ƙauyen ta gudu. Subhanallahi, yar aiki ce a gidanka? Ina fatan ba sata ta yi ta gudu ba. Babu ko ɗaya, ita ɗin matata ce. Kallon rainin wayo ya musu sai kuma ya fara tunanin hanyar suna da gaskiya, to tun da yake a ƙauyen bai taɓa jin ɗan birni ya aure ƙauyen ba. Sai dai wasu mazan nasu da suke shiga birni karatu ko yawon cirani su dawo su auri mata su tafi da su. Malam, kar ka raina min wayo ma, don kana da kuɗi, in ba alkari ya shigo da kai ba, wallahi za mu maka dukan tsiya. Na san ai da kake da kuɗin nan, jikinka ya nuna alamun hutu, babu yadda za ka aure ƙauyen garin nan. Kuma bayan haka, tun da na taso a ƙauyen nan ban taɓa jin wani ɗan birni ya zo ya aure ƙauyen nan ba dai. Kaftin ƙara matsawa ya yi kusa da shi ganin yadda ya harzuƙa. Wallahi matata ce, kuma 'yar ƙauyen nan ce. Mun samu saɓani ne ta gudu. Jin abin da ya ce sai ya ƙara kallonsa da kyau ya ce, menene sunanta? Da sauri ya ce Jummalo, ana kiranta da Jummalo jikarta ne. Dan shiru ya dan sunan ya shige masa, kuma duk ihun murnar da ake na zuwanta baya nan ya tafi gaba da ƙauyensu saro biredi. Kai anya akwai mai wannan suna a ƙauyen nan? Akwai wallahi, 'yar ƙauyen nan ce, saboda na taɓa zuwa ne da iyayena a lokacin kakata na raye. Bayan ta rasu ta koma birni a gidanmu sannan na aure ta. Jimmai kaɗan yana tunani daga bisani ya ce, wa ka ce sunanta? Jummalo jikarta ne. Zurfin tunani ya fara sai ya kalle shi ya ce gaskiya ban gane ta ba, amma mu je gidana ƙila ka san mata ba za su rasa gane ta ba. Kaftin ba haka ya so ba, don ya so daga nan kawai ya wuce da shi yadda zai ganta. Wata dabara ce ta faɗo masa sai ya maza ya ce, yarinya a lokacin da take ƙauyen nan ta gagar kowa, ba ta ji ga rashin kunya. Wai Jummalo jikarta ne? Wacce aka bar ƙauyen nan da ita ɗaure? Wacce ita kake magana? Sunanta da na kakarta ya shige mani ne fa, saboda ka san kakar ai ta daɗe da barin duniya, ita kuma ta bar ƙauyen nan an ɗauki wasu lokaci. Da sauri kaftin ya tara numfashin sai ce, eh ita nake nufi, ita na zo nema. Yanzu Jummalo ka aura? Wani fitsararriyar yarinya mara kunya? Kana ɗan birni kuma ɗan boko? Fuska kaftin ya ɓata jin abin da ya ce sai kuma gabansa ya faɗi tunanin ko bata zo ba, tunda yadda ta yi ƙaurin suna da a ce tana ƙauyen dole ya ji zuwanta. Anya tana ƙauyen nan tunda na ga baka ji zuwanta ba. Zai iya yiwuwa ta zo, Amma da yake ba zama nake ba, dan rabona da gida tun asuba da na fito. Allah ya sa tana nan, dan mun tambayi duk inda muke tunanin za ta je ba ta nan. Allah ya sa, tunda na gane ta kawai mu je gidan mai gari. Allah ya sa tana nan ɗin. Amin. Lado ya amsa. Sun dan yi tafiya sannan suka isa gidan mai gari, bugu ɗaya biyu aka taso shi ya buɗe. Bayan sun yi mishi sallama sannan suka sanar masa abin da yake tafa da su. Ɗan jim ya sai buɗe baki ya ce, kuma kamar na ji ana maganar Jummalo jikar ta ne ta zo ta yi kyau. Don har maza na ji suna magana, tabbas tana ƙauyen nan. Kaftin da tunda aka fara masa bayani ya ga ya shiru yana sauraron sa ba tare da ya ce kansil ba, sai hankalinsa ya tashi. A tunaninsa zai ce bata zo ba. Amma jin abin da ya ce sai ya saki ajiyar zuciya cikin zallar farin ciki. Alhamdulillah, tunda tana nan magana ta ƙare. Lado ya faɗa cikin tsananin farin ciki. Kaftin ji ya zuciyarsa kamar gonar auduga, musamman da mai gari ya kalle shi ya ce, bari na shiga cikin tambayi matata a wani gida ta sauka. To muna jiran ka, suka bar ta tare. Bai jima bai fito yana faɗin, da gaske tana ƙauyen nan gidan Malam Mudi ta sauka gurin ƙawar ta Tsahare. Alhamdulillah, ai tunda tana nan an gama magana. Dauda mai shayi ya ce, dukansu sun je gidan Malam Mudin a lokacin har ya fara bacci saboda zafi da yake ya kwanta a waje. Jin ana kwankwasawa sai gabansa ya buga a tunaninsa aminin Tsalha da ya kwana jiki babu daɗi ne rai ya yi halinsa. Wane ne? Ya yi tambaya zuciyarsa na bugu. Mai gari ne ka buɗe, ya furta masa a hankali. Mai gari da kansa, subhanallah, lafiya mai ya faru? Ya furta cikin tsananin tashin hankali. Rai ya yi halinsa ko mai gari? Ya yi tambaya cikin damuwa don ya manta inda rasuwa ya yi ba mai gari zai zo da kansa ya gaya mishin ba. A'a, wata damuwar ke tafa da mu. Jin abin da ya ce a maimakon ya ji sanyi sai ya ƙara shiga cikin damuwar. Da tunanin abin da zai sanya mai gari da kansa ya zo gidansa a cikin wannan daren. Allah ya sa lafiya, hankali na ya tashi, ya furta tare da ƙara buɗe gidan. To lafiya ba lafiya, domin har na kwanta fa aka taso ne. Wai wani matashin ɗan birni ya zo ƙauyen nan ne yana neman matarsa Jummalo jikarta ne. Da sauri ya kalli kaftin da tsabar gajiya ce kawai a fuskarsa. Ikon Allah, tabbas Jummalo tana gidan nan. Bayan na dawo daga yau itace, matata take gaya mini ta zo, ta yi kyau, ta canza, ta zama 'yar birni. Dan na ga zahiri tunda har mun gaisa da ita. Allah mun gode maka tunda dai tana nan. Amma to ba a san za ta zo ba ne? Ya yi tambayar yana gyara tsayuwarsa. Kaftin da sauri ya ce, eh, ta sha roƙona za ta zo sai na ce mata ba yanzu ba. Ina tunanin ta gaji da jiran lokacin ne ta taho. Asha, ka ji aikin ƙuruciya, inda a ce yanzu ba fata ba ta yi hatsari ko mummunan wani abin ya faru da ita. Wannan shashanci ne fa, ta yi tafiya mai tsawo a mota ba tare da izinin miji ba. Sha'anin ƙuruciya ce, Allah ya shirya, cewar Lado. A tare suka amsa da amin, sannan Malam Mudi ya ce, bari na je na taso ta. Kamar kaftin kar ya ƙyale shi. Amma yadda yake jin zuciyarsa baya tunanin zai iya barin har gari ya waye ba tare da ya ganta ba. Malam Mudi yana tafiya na mamakin mijin da ta aura, cike shiga ya samu innar Tsahare ta fara bacci. Bayan ta ya dan buga ta tashi tana goge idanunta. Kar dai Malam ɗan Asabe lokaci yayi. Ta farta, a'a, duk da na ɗauka hakan ne. Yarinya na Jummalo mijinta ya biyo ta daga birni. Wai ashe ba tare da izininsa ta zo ba? La ilaha illallahu. Kaci yarinya ta girma ashe har yanzu iskancin ta na nan. Ki taso ta mijinta yana waje. Ya fice ba tare da yaji mai za ta ci ba. Miƙewa ta yi tare da ɗaura ɗan kwalinta ta shiga cikin ƙuryar ɗakin. Jummalo tunda su Tsahare da mijinta suka rako ta dawo sai ta kasa yin bacci. Duk da idanunta tsabar gajiya suke damun su. So take ta yi bacci ko ta samu sassaucin damuwar tunanin da take ciki. Amma da ta rintsa idanunta surar kaftin da muryarsa ke yi mata gizo. Sai kuma take jin zuciya tana yaudararta da cewar zai iya biyo ta. Don har aka kwanta bata yanke tsammanin zuwansa ba. Ta kasa bacci sai juye-juye take yi. Tana jin lokacin da aka kwankwasa ƙofa har shigowar da ya yi. A lokacin da yake maganar sai gabanta ya yi mummunar faɗuwa, domin a maimakon ta yi murna sai ta ji zuciya tana dukan tara-tara don bata san yadda ya ɗauki tafiyarta ba. Bayan na Tsahare ta buga fulan da take kwance, sai ta buɗe idanunta kamar mai bacci. Kina da hankali Jummalo? Kika iya hawa mota, kika taho gari mai nisa bayan mijinki bai aminta ba? Shiru ta kasa amsawa don ma dare ne, da ta ga yadda take raba idanu kamar wacce ta yi ƙarya. Allah ya shirye ki, sai ki taso mijinki na waje. Ƙirjin ta ya buga, amma sai ta yi namijin ƙoƙarin miƙewa ta fito. Kaftin na tsaye burin sai ya tozale da ita. Mai gari ya kalle shi ya ce, ni zan koma tun da kaje inda take. Na gode mai gari, zan shigo kafin na tafi. Magana gurin kwana fa. Ko abokin tafiyar ka zai kwana a zauren gidana, gobe sai na kawo shi. Za mu iya kwana a cikin mota.
Kaftin ya furta masa. Kai haba, sai ka ce waɗanda za su kwana a juji? Kai mai shayi, shi ka tafi da shi, sai shi ya kwana a ɗakin da ke zauren gidana. Yauwa, hakan kuwa yayi, Allah ya saka da alkhairi, cewar Lado. Eh, haka yafi, Allah ya kai mu safiyar, cewar mai gari tare da fara tafiya. To shikenan, mun gode, kaftin ya furta cikin farin ciki. Jummalo da ta fito tun kafin ta karaso cikin zauren kamshin turaren sa ya buge hancinta. Da ta fito sai ta fara raɓe-raɓe daga gefen ƙofar. Kaftin har wani ajiyar zuciya ya saki. Amma sai ya share ta yana kallon ta ta gefen ido. Da hasken farin wata ya sanya haskaka ko'ina. Yau ta fito, bari na buɗe mata ɗakin da yake samari sun kwana a gyare yake. Sun tafi birni ne, sai gobe za su dawo. Allah ya da su lafiya, kaftin ya furta yana duba wayarsa da safe sai ɗauke babu komai. Ya so ya ce ya sanar da su Daɗi ya ganta a Damagaran. Buɗe masa ɗakin yayi, sannan ya ce, "Bismillah, ka yi amfani da hasken wayarka. Bari na ɗauko maka a ci balbal." Godiya ya yi masa sannan ya wuce. Kamar yadda ya ce masa haka ya haska ɗakin da hasken wayarsa. Damuwa ya ƙara dar masa ganin inda ta kawo shi. Tabbas soyayya wata aba ce mai girma, wadda gashi za ta tabbatar da shi a ƙauyen. Amma yau shi zai kwana wani irin ɗaki ma mai kama da akurki, sannan babu gurin kwanciya mai kyau, don gadon asabari ne tsura sannan aka shimfiɗa tabarma. Jummalo saroro ta yi ganin yadda ya share ta. Ya zo neman ta amma ko inda take bai kalla ba. Ya kaft, maganar ta magale mata ganin yadda ya watsa mata birkitattun idanunsa masu ɗauke da gajiya. Ai sai ta tsinci bakinta da yin shiru ta kasa furta kalamai. Ta ƙara buɗe baki za ta yi magana daidai lokacin da baban Tsahara ya dawo. Yau waɗan samari, ga fitilar, ke Jummalo, zo ki kawo masa filo da ruwa har da abinci. Na ƙoshi, ruwa kawai zan sha. Ya furta da sauri yana tunanin yadda zai haɗiye ruwan har ya shiga cikin 'yan hanjinsa. Au, to ka ci abinci a hanya kenan, ya furta duk da ya san cewa ba zai iya ci ba ne. Eh, na gode. To shi kenan, sai da safe, Allah ya sa ka iya bacci a ɗakin da gadon. Zan iya, na gode, mu tashi lafiya. Amin, ya furta tare da shiga ciki. Jamalo tana tsaye ta kasa ko ƙwaƙwaran motsi. Har ya shiga cikin ɗakin, jikinta a sanye ta bishi sai kuma ta kasa ce masa komai. Tana tsaye ya cire shaddar shi, sai wando da yar ciki. Zafi yake ji sosai, ji yake kamar numfashinsa zai ɗauke. Don abin da ya kamata ya wanka, amma ko ruwan da zai kore masa kishi bai samu ba. Sai da ya zo ya fahimci ya kamata a ce ya ɗauko wasu abubuwa, amma daga kaya sai turare ya ɗauko, tunda tafiyar ba ta nutsuwa ba ce. Gani ya share ta, ya zauna, sai kuma ya ɗan kwanta. Da sauri ya miƙe saboda wani abu mai kama da allura da ya soke shi. Ransa idanunsa ya yi cikin damuwa. Jinsa yake a takure, inda ya ga Jummalo sai kuma damuwar da halin da yake ciki ya ishe shi. Ga yunwa, zafi da kuma rashin network. Da ƙyar ya samu kafa ɗaya ya dawo. Sai ya tura musu da text kawai, yana ganin ya shiga ya kashe wayar saboda takaici. Jummalo wacce take tsaye kamar sanda, ganin ya bawa iska ajiyarta sai ta juya kawai za ta fita. Kina ganin abin da kika min kin kyauta? Ta tsinci muryarsa a lokacin da ya ja hannunta da ƙarfi. Maimakon ta magana sai kuka, don ba ta yi tunanin zai takura haka ba. Ko fuskarsa ta kalla ta san yana cikin damuwa a wurin. Yau gashi ta kashi inda ba ta tunanin yana shakar numfashi cikin hayyaci. Ya kaftin, ka yafe min, na tuba. Shh, ta ya ce. Tare da sanya ɗan yatsansa a bakinta. Sophie, aure na ne ba kya so ko? Zan sake ki yau. Zan sake ki, sai ki zaman ki a gidanmu. Insha Allah kafin na tafi kwas ɗin nan, zan yi miki duk abin da kike so na makaranta. Idanu ta zare cikin tsananin tashin hankalin jin abin da ya ce. Yes, I will do that. What you want. It that will make you happy. Na gane ina da son kaina, domin auren ma haka muka tsara zaman mu. Na yi tunanin yadda kike nuna kin damu da ni, zan iya samun matsuguni a zuciyarki. Amma yanzu na gane ne kuskure, tunda har zaki iya guduwa ki dawo Damagaran. Sorry, I was very stupid. Shiru ta yi sai hawaye masu zafi suka wanke mata fuska jin abin da ya ci. Ita da take fatan ya zo ta gaya masa tana son sa, kuma za ta rayu da shi har abada, sannan ta yi masa albashir ɗan cikinsa da take ɗauke da shi, amma sai ya zo mata da magana da take saɓanin hankalinta. Don me zai yanke wannan ɗanyen hukunci ba tare da ya tambaye ta abin da yake zuciyarta ba? In har ya sake ta, ya za ta yi da gudan jininsa da take ɗauke da shi? Ya za ta yi da zuciyarta da yanzu take jin ba za ta iya rayuwa in babu shi ba? Ita da ta zo Damagaran don ta gwada soyayyar shi ta auna a sikeli, shine zai sanar da ita wannan mummunan hukuncin da ya yanke? Wanda da ya sanar da ita hakan har gara ya gaya mata ranar mutuwarta. A yanzu ji take da ta rabu da shi gara mutuwar ta ya riske ta, domin yanzu tana yi masa son mutuwa. A yanzu da take sanar da tana ɗauke da gudan jininsa, ji take in har babu shi gara ta rayu a kushewa, domin nisan ta kanta da ta yi ta fahimci ashe gangar jikinta kawai yake jikinta, amma zuciyarta da ruhi tana gurinsa. Kaftin ya zama tamkar ruhi na jikinta, ya zama hasken da ya haska mata rayuwa, har ta fahimci haske da duhu.
Jikinta ne ya sanyi tamkar wacce aka sanya a cikin firij. Ji ta saboda tashin hankalin abin da ya ce, ƙasa ba za ta iya ɗaukar ta ba. Sai yanzu ta gane girman laifin da ta aikata, domin a tunaninta biyo ta zai yi ya tabbatar mata da tsagwaron ƙaunar da yake mata. Idanunta cike da tashin hankali ta ɗago ta kalle shi. In har ya kasa gane yadda take ƙaunarsa a cikin zuciyarta, tabbas bata ga dalilin da zai ga laifinta don ta kasa gane ƙaunar da yake mata ba. Baki ta buɗe cikin rashin ƙwarin gwiwa za ta gaya masa son da take masa, amma duk yadda ta so ta yi magana ta kasa. Hawaye ne kawai ke isar da saƙonnin da ya gaza fahimta. Kaftin duk haushinta da yake ji sai ya sanya hannunsa ya share mata hawaye. I'm sorry da tsananin ƙiyayyar da kike mini da ya sanya ki zubar da hawaye. Na san cewa tunda muka fara haɗuwa muka tsani juna, amma kuma na gaya miki zuciyata ta kama da son ki, Sophie. Abu ɗaya zai sanya na sake ki, saboda ba zan iya zaman aure da macen da ba ta ƙaunata ba. Domin a cikin littafin soyayya na fahimci ka kasance da wanda yake son ka shine jin daɗin rayuwar aure, shine jin daɗin soyayya. I love my wife to share all the love I do for her. Yes, I love you, but I will respect your life. Ba kya son zama da ni. Fine, I will divorce you. Ya ɗan yi shiru tare da jan numfashi ko za ta ce wani abu, amma sai ya ji shiru sai sautin kukanta da yake tashi kaɗan kaɗan. Abu ɗaya zan roƙa daga gare ki, Sophie, don Allah ya ki nuna kina ƙaunata. Ki bani dama na kasance a tare da ki, domin in har na koma gida Daddy ya fahimci har yanzu ina son ki, ba zai bar ki na sake ki ba. Yayin da a zuciyata na gama yanke shawara mu rabu, insha Allah jirgin mu gobe zai tashi cikin dare. Zan yi miki nisan da har sai na manta da ke a cikin babin rayuwata. Cikin tashin hankali ta ɗago kanta tana kallon sa. Ta buɗe baki da sanar mishi da in ya tafi ya za ta yi da gudan jininsa da yake cikinta. Amma sai ya ƙara hana ta magana a karo na biyu. Please, I insist, and this is the last favor that I will ask. Ta durƙusa tare da haɗa hannunsa tana faɗin, "Ya kaftin, ba zan iya ba, saboda akwai mutane a cikin gidan, kunya nake ji." Ta furta cikin murya mai haɗe da kuka. Kallon ta yanayin sakanni sannan ya ce, "It's okay and I understand. Tunda ba za ki iya ba, ina miki ban kwana, domin da zarar na mai da ke gida zan wuce Amerika. Ba za ki ƙara gani na ba." Ta kasa cewa komai, duk da idanunta da suke fassara abin da ke zuciyarta, amma kaftin da ya haƙiƙance Jummalo ba ta ƙaunarsa ya kasa gane haka. Jin abin da ya ce mata sai ta juya kawai za ta fita don bata ga amfanin tsayawa ba. To masu sauraro, mu ma nan za mu tsaya, tunda Jummalo ba ta tsaya ba, mu bara mu tsaya kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya mu ji kuma me zai wakana. Abin da ya faɗa ɗin zai tabbata idan ya mata nisa ya sa ta da rayuwarta. Shin kuma ya zai ji idan ya ji cewar yaya ajiya Amara Jummalo? Sai mun dawo za mu ɗora ku jiya za ta kasance ɗin. Bisalam, mun gode, har kullum mu masu ƙaunar ku ne masu sauraro kamar yadda kuke ƙaunar mu. Bisalam.